الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta lace kanan nasu ummatan wahida, mutane da can sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani ya yi aiki na gari, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya kafirce ma Allah ko ya saba wa dokokinsa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai tare da su bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, don kowane annabi yayi hukunci tsakanin mutane, ko kuma domin shi Allah din yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi na saɓani. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutane sun kasance tsakanin zuwan annabi Adam duniya da kuma turo annabi Nuh tsawon karni ɗai-ɗai, wato ainihin har 10, shekara 1000 cir ana kan tauhidi, babu shirka babu kafirci. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida, sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da aka samu tangarɗa shine mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikin su. Faktalafu, sai suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Allah ya turo da annabawa suna masu bishara suna masu gargaɗi. Ma'ana idan ka karanta kanan nasu ummatan wahida, zaka kaddara kalmar faktalafu sannan fa ba'atha Allahu an-nabiyina, domin haɗuwar kan mutane ba shine sababin turo annabawa ba, a'a rabuwar su ce ta sa aka turo annabawa. Ina fata an fahimta. Don haka Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Ubay bin Ka'ab wajen fassara wannan aya kana nasu ummatan wahida. Ubay bin Ka'ab ya ce kanu ummatan wahida haythu aradu ala Adam ko uridu ala Adam fa fatarahum Allah yawma idhin ala al-islam wa aqarru lahu bil ubudiyya. Mutane sun kasance akan aqida ɗaya, addini ɗaya, lokacin da aka bujiro da su suna matsayin kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam. Ubangiji ta'ala ya ɗabi'antar da su, ya ɗora su akan haske na fitra, akan musulunci, ya ce da su alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk duniya kowa ya ce lalle kai ne ubangijin mu abin bauta. Shine Ubangiji da kabe ce wa karru lahu bil ubudiyya, suka tabbatarwa da Allah cancantar a bautata masa shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba. Wa kanu ummatan wahidatan, mutane sun zama ɗaya, muslimina kulluhum, musulmai ne gaba ɗayan su. Sun maktalafu min ba'di Adam, bayan shuɗewar annabi Adam mutane suka yi saɓani. Sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, ai anzala al kitaba inda al ikhtilafi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi ne bayan an samu saɓani, ba kafin a samu saɓani ba. Ma'ana kaga wannan fassara ce ta Ubay bin Ka'ab, wanda ɗalibi ne a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Ina fata an fahimta. Dan saboda haka yana cikin ma zaratan hafizan Qur'ani guda huɗu da manzon Allah ce khudul Qur'ana min arba: Salim Maula Abu Huzaifa, Abdullah ibn Mas'ud, Mu'adh bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Zaratan hafizan Qur'ani, hadisin Bukhari da manzon Allah ce in za ku koyi Qur'ani ku koya a wurin waɗannan mutanen guda huɗu. Ga yadda ya fassara. Wannan sai wayar mana da kai cewa ashe idan har mutane sun samu saɓani, menene abin da zai gusar da saɓanin da ke tsakaninsu?
Saukakken littafin da Allah ya saukar a zamanin su. In lokacin Annabi Musa ne, maganin saɓani a mayar da al'amari zuwa ga Taura. In lokacin Annabi Dawud ne, maganin saɓani a mayar zuwa ga Zabura. In lokacin Annabi Isa ne, a mayar zuwa ga Linjila. Idan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, a mayar zuwa ga alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ku mayar da shi zuwa ga Allah, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Mayarwa zuwa ga Allah littafinsa, mayarwa zuwa ga manzon Allah hadisansa ingatattu. Waɗannan su suke warware saɓani a tsakanin mutane, su suke gusar da dukkan wani abu da ke kawo al'umma ta samu baraka a tsakaninta. In ka ga mutane kansu bai haɗu ba, to sun ki su koma kan alkitabu was sunna ne. Amma in sun koma kan alkitabu was sunna alal haqiqati la alal majaz, to lalle kansu zai haɗu, babu yadda za a yi su samu saɓani. Ina fata an fahimta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai. Na ce alkitab littattafai saboda al ɗin nan jinsiyya ce, tastaghriqu jami' al-kutub al-munazzalati min as-sama, ya shafi dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Kowane annabi Allah ya turo masa da littafi don Allah ya hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Sai Allah ce wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Mutane ba su yi saɓani ba a cikin littafi sai bayan abin da aka zo musu da shi na hujjoji, baghyan bainahum, dan zalunci a tsakaninsu. Ma'ana Yahudu da suka saba, Nasara da suka saba, sun yi sabanin ne bayan zuwan hujja, amma kafin zuwan hujja kansu a haɗu suna jiran hujja ta zo. Shine Allah ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wato busu gushe ba, kansu ya haɗu, fata suke ina ma a turo annabin ƙarshen zamani wanda za a baiwa mafificin littafi dan mu haɗa kai mu da shi mu yaƙi waɗanda suke bautar gumaka. Amma lokacin da annabin ya zo kuma ya zanto bai fito a cikin kabilarsu ba, sai suka yi adawa da shi. Ina fata an fahimta. Fa hadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Sai Ubangiji ta'ala ya shirye da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi min alhaqqi, zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi, da izininsa ya shiryar da mummunai. Waɗanda ko suka yi ta saɓani suka ƙi da aka ƙyale su kan saɓani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshen zuwa a kirgen al'umma, dan mu ne na ƙarshe, bayan mu ba wata al'umma da za a turo, ba wata al'umma sabuwa. Al-awwaluna yawm al-qiyama, amma a ranar tashin kiyama mu ne na farko. Nahnu awwalun nas dukhulan nahnu awwalun nas dukhulan aljannata, mu ne farkon waɗanda su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa an ba su littafi kafin mu. Wa utina alkitaba min ba'dihim, an ba mu littafi bayan su sun wuce. Fa hadana Allahu limaktalafu fihi min alhaqqi bi izni, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da suka yi saɓani na gaskiya. Suka yi saɓani suka kibi mu, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin sai muka bi, bi iznihi, da izininsa. Fa hadha al-yawm alladhi hadana Allahu lahu. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya dace ranar Juma'a ne, sai ya ce wannan yana cikin ranar da Ubangiji ya shiryar da mu zuwa gare shi. Wan nasu lana tabi'un, wato mutane za su yi mana biyayya ne a cikin sa. Gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara, ya ce gobe Asabar ta Yahudu ce, jibi Lahadi ta Kirista ce. Yace amma mu wannan ita ce ranar mu wadda Allah ya shirye da mu, wadda su aka shirye da su ba su shirye zuwa gare ta ba. Ina fata an fahimta. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya zuwa ga tafarki wanda madaidaici. Ya Ubangiji, ka shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici.